In zai yi aikin haji na tamattu'i, in yayi wanka a wurin, ya ɗaura tawul ɗin shi harami, idan ya ɗaura, to kafin ya ɗaura zai saka turare ya shafa mai ƙamshi mai tsada wanda iska ba zai ɗauke shi ba, tunda aikin hajjin kwana 6 ne. To in ya ɗaura wannan tawul ɗin, daga nan zai yi raka'a biyu. In ya raka'a biyu, ya ce labbaikal umrata, na yi niyan umra wanda zai yi. To idan ya yi wannan, daga nan sai fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, yana daga murya. To daga nan ba zai rufe kanshi ba da harami, sannan ba zai saka hula ba, sannan ba zai ɗauko rawani ya saka a kanshi ba, sannan mace kuma ba za ta saka niƙabi ba. Duk wanda ya ɗauko harami ya rufe kanshi zai yi azumi 3 a Saudiya, sannan zai yi azumi 7 a ƙasan da yake, ko daga Kamaru, ko daga Chadi, ko Burkina Faso, ko Ghana, ko Togo, ko Benin Republic, ko kuma Nigeria. Duka ƙasashen da ya fito dai, in dai ya rufe kanshi, ko kuma mace da ta ɗauki niƙab ta rufe fiskanta, ita ma za ta yi azumi wato 3 a Saudiya, in ta dawo kuma ƙasanta ta yi azumi wato guda 7. Duk wanda ya yi laifi ko ya yanke farcen shi da harami a jikin shi, ko kuma ya tuntuɓe ya ji ciwo, ko kuma ya tsokale bakin shi, to wannan shi ma duka dai in ya zo zai yi wannan, dole sai ya yi azumi, ko ya ciyar da mutane 10, ko kuma ya yanka akuya, ko kuma ya yi azumi 7, 7 a ƙasan shi, 3 a Saudiya. Wannan shine aikin haji. To daga nan idan ya saka wannan harami yana labbaik Allahumma, yana tarbiyya, sai ya zo ya shigo garin Makka. Yana shigowa garin Makka, yana shiga, abin da zai yi sai ya seti, akwai wani wuta green fluorescent, wani wuta mai ruwan ganye. To daga wannan wuta mai ruwan ganyen nan sai ya nuna ya kabbara Allahu Akbar, sai ya fara, amma da sharaɗi ya zama yana da alwala. In ya yi alwala, to kuma sai ya fara wannan ɗawafi ɗin. Ɗawafin ya dinga yin da rabbana atina, ko da wani abun da ya iya dai, rabbana atina fid duniya. In yayi ya kewaya ɗaya, ya kewaya biyu, ya kewaya uku, ya kewaya huɗu. In yayi 7, sai koma makama Ibrahim baya, sai ya yi raka'a biyu, ya roƙi abin da yake so a wajen Allah. Sannan kuma ya je ya sha ruwan Zamzam. Sannan sai ya je ya fara Safa. Daga Safa ne ake farawa. Safa, in ya zo Marwa ɗaya, daga Marwa in ya koma Safa biyu, daga amma in ya je Safa in zai fara sai ya kalla ya ce inna Safa.